Wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zadul Muslima ko Zannurai ya ce haka nake cewa wai Zadul Muslima, guzurin mace musulma, guzurin mace 'yar aljanna, ko duk musulma 'yar aljanna ce. Allah ya sa kuna ciki. Haka kamar yadda muka saba faɗan kwanan wata dai, yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na tara, daidai ne? Darasi na tara a yadda kuka faɗa min a jiya. Za mu tashi a babin da malai masake da babu tarbiyatul aulad, babin da zai magana akan yi ma 'ya'ya tarbiyya. Duk yawanci abubuwan da muka ji a baya hukunce-hukunce ne, kun lura? Shi yasa jiya na ƙi sauraron ɗan Gombe sai da na iso na. Hukunce-hukunce jiya muka jijji yawanci a baya. To yanzu kuma an shigo babin tarbiyya, saboda ko mutum ya san ilimi, in bai aiki da ilimin ba, bai da amfani. Da ku muka karanta ka matsalil himari yahmilu asfara, wanda ke ɗauke da ilimi bai aiki da ilimin kaman jaki ne da kayan littafai. Kaga ai ba zai iya karanta ba balle ya amfana. Allah kai mana tsari daga ilimin da bai da amfani, ka ba mu wanda za mu yi aiki da shi kuma ya amfane mu. Na'am. Absalam, gashi akwai estara littafin nan, akwai mai estara? Babu? Ga aron nawa kan mu tashi. Kai ma hankali da takaddun da ke ciki. Na'am. Babin da zai magana akan tarbiyatul aulad, yi ma 'ya'ya tarbiyya. Ku fahimci wani abu, 'ya'ya sun fi komai zama rahama a rayuwa. Ana tattalin su fiye da ake tattalin dukiya. Wani sai ya ce ba mu da lokacin kula da 'ya'ya, duk muna kasuwa. To ai duk abin da aka samu in 'ya'yan ba su yi albarka ba, baka ci nasara ba. Jama'a, kun gane? Sannan 'ya'ya su ne ci gaban rayuwanka a bayanka. Daga cikin abin da ake ganin alamanka in baka nan, 'ya'ya na ciki. Daga cikin abin da ke sa ka samu lada in baka nan, akwai 'ya'ya nagari. Ba kuma za su amfane ka ba sai sun zama nagari. Ba za su amfani mutum ba sai sun zama nagari. To shine sai malaika hadisi yake cewa an Amru bin Shu'aib, an karɓo daga Amru dan Shu'aib, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa. Qala, ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, muru auladakum bis salah, ku umarci 'ya'yanku su rinka yin sallah, wahum abna'u sab'i sinin, a lokacin da suka kai shekara 7. Tun kafin su kai 7 ɗin ma ana kwaɗaitar da su. In kin ga wata 'yar dadduma 'yar ƙarama, siyo ki bashi kyauta. Kuma ku kula da irin fidirar da Allah ya ma yara. Yawancin sun zo sallah ba abin da ke burge su kamar sujada. Haka ne? Daga tsaye kawai sai daga Allahu akbar, kawai sai ka ji ya doga sai dingina goshi a ƙasa. A ɗago ma wani lokaci ya banza da kai ya ta wasan shi a sujada. To wannan fidira ce, saboda ita ce abin da Allah ya fi so. Lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine lokacin da yake cikin sujada. An fahimta? To da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a umurce su su rinka yin sallah a sanda suka kai shekara 7. Idan suka kai 10, ya ce wadribuhum alaiha, ku yi musu bulala idan ba su yi sallan ba. Bulala wanda ba zai ji musu rauni ba, amma za su gane kai an bugu. An fahimta? Dukan da ba zai ji musu ciwo ba, amma jikinsu ya san cewa lallai wani abu ya faru. Yaushe za a yi musu bulalan? Wahum abna'u ashir sinin, a sannan suka kai shekara 10 ba sa sallah. Duk yaron da ya kai shekara 10 bai sallah, a yi masa bulala. Wa farriqu bainahum fil madaji'i, sannan kuma ko rabe tsakaninsu a shimfiɗa. Idan da yaro da mace da namiji suna kwance a shimfiɗa ɗaya, in sun kai shekara 10 a raba su.
In ɗaki bai samu ba, to wasu a gado, wasu su koma a yi musu shimfiɗa a ƙasa. An gane? Eh, Allah ya muku ya makowa wadatan ma da ba sai an yi haka ba. To wannan fil madaji'i ya ce ma'anansa jam'u madja'in, jam'i ne na kalmar madja. Idan ku aka ce madja, wa huwa al-makanu alladhi yarquduna fihi, shine wurin da suke kwanciya a cikinsa, shine dai shimfiɗa ɗin inda ake kwanciya a huta. Mun gama da wannan ko? Sai hadisi na biyu. Yanzu a wannan hadisin mun samu me fa'ida guda nawa? Na farko, koya ma yara sallah, jamil. Na biyu, raba musu shimfiɗa. Allah ya muku albarka. An ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na'am, man kanat lahu untha falam ya'idha, duk mutumin da ya kasance an haifa masa ɗiya mace, falam ya'idha, kuma bai birne ta da ranta ba, irin yadda jahiliya suke yi. Kun san su 'yan jahiliya saboda taurin rai rufe 'ya'ya mata suke da ransu. Akwai wani labari da ya gama duniya cewa Sayyidina Umar ma ya taɓa rufe 'yarsa da ranta ko? Har ta yana zufa tana goge mishi. Wannan kissan ghairu sahih, ba gaskiya ba ne, bai faru ba. Sayyidina Umar bai taɓa yin haka ba. Babu tarihi ingantacce da ya kawo cewa Sayyidina Umar ya taɓa rufe ɗiyarsa da rai, ba gaskiya ba ne. Kun gane ko? Wannan labarin ƙanzan kurege ne, ba gaskiya ba ne shi. To amma dai da gaske ne suna yi. Allah ma ya ba da labari ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Sai ka ga mutum fuskarsa ta koma baƙaƙirin, yana tsananin fushi, shine kadhim, wal kadhimin al ghayz. Kun tuna ko? Yana tsananin bayyana fushi da damuwa a ransa. Yana tunani a yumsikuhu ala hunin, yanzu ya riƙe ta mace ce ai ta masa dariya, ka ji hauka, to wa ta haife ka kai? Kai ma abin dariyar ne an haka ne, ko ba haka ba? A hankalce ma a yumsikuhu ala hunin, ya karɓi haihuwan ne akan kaskanci ai ta mai dariya a unguwa, am yadussuhu fi turab, ko ya je ya birne ta a cikin ƙasa ya turbutsa ta a ƙasa. Allah ce sa'a ma kai abin da suke ya munana, ba daidai ba ne. To ku ji ni da kyau, wannan su ne 'yan jahiliya na jiya, akwai kuma 'yan jahiliya na yau. Su ne wanda ake haifa musu 'ya'ya mata su ta fushi, su ta fushi. Na san mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ni ɗin nan na san su, wanda suka yi wonin ɗin matansa akan haihuwar musu 'ya'ya mata. Akwai wanda ma ya rantse ma matan shi sai ya sake ta ta sake haihuwar mace. Kaga wannan jahilci ne ajin farko, lamba ɗaya. Shi yasa Abi Hamzata wani ne daga cikin, mun karanta da ku a Ɗariƙus Salihin. Abi Hamzata ɗaya ne daga cikin wasu wanda tun lokacin a baya shi da aka haifan masa mace ya yi tafiya, yana dawowa tun daga wajen gari ana mai murna, ya ce me aka samu, aka ce mace, sai koma makwabtarsa ya tare yake zuwa gidan shi. Shine matan da ta ji sanda yake wucewa tana ɗaki zai ki zuwa, da zai wuce kawai sai ta rera wasu baituttuka ta ce mali Abi Hamzata la ya atina, wai me ya samu Abi Hamzata ne bai zuwa inda muke, saboda mun haifa masa ɗiya mace? Ta ce wa nahnu kazzar'i, ai mu kaman shuka ne, abinda aka shuka shi ake girba. Da ya so namijin da bai kasance ya zamto namijin, da ya so namijin ai laifin shi ne da yasa na haifi namijin, tunda ba ni na haife ta a raɗin kaina ba. Shine kawai sai tausayi ya kama shi, sai ya fashe da kuka ya shigo kuma ya ci gaba da rayuwa tare da su. To wannan Abi Hamzatan a jahiliya ne fa, amma yanzu akwai musulmin da tunanin shi ma bai kai na Abi Hamzatan nan saiti ba. Za ga mutum na sukan 'ya'ya mata, yana kyamata, yana gudu, ba daidai ba ne. Malamai suka ce duk wanda aka haifan masa mace to arzikin duniya ma ya kwankwasa ƙofa a gidansa, ya kwankwasa ƙofa. Kuma za ka ga Su abin da mutane ke guje ma ɗawainiya, amma sun fi sauƙin tarbiyya galibi, saboda sun fi laushi. Za ka ga in namiji sai ka tada jijiyan wuya da harara, su sai ka zaunar da su. Sannan kuma ka kula da kyau, za ka ga tausayi da godiya 'ya'ya mata sun fi maza shi. In kana da 'ya'ya mix za ka gane dukkansu, za ga suna son ka, suna kaza, amma da za ka sai abu ka ba su, godiyan da matan za su yi masu yafi na maza. Kuma daga jin kalmominsu ka san na wannan na fi sabilillahi nasu yafi yawa galibi. Sannan kuma su ni daga cikin ni'imar ɗiya mace da nake gani shine ko faɗa kuka yi, sanda ka so a shirya za a shirya. In namiji ne cin ƙaniyan ka zai, wallahi wani ya share ka sai dai ka mutu. An fahimci magana? Abinda mace galibi bata cika iyawa ba kenan. To saboda haka dai kuskure ne waɗanda suke zargin cewa an haifan musu ‘ya'ya mata suke kyamata. Allah baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akai. Idan akwai shimfiɗu a ƙaro, ina ga akwai wasu aiko. Amira, na'am, ok, akwai wuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falam ya idha, ya soke lamba a ƙasa, ya ce falam ya idha shine falam yadfanha hayyatan, bai rufe ta a kabari a rami tana da rai ba, don haka suke a jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka bashi mace bai rufe ta da ranta ba, walam yuhinha, sannan bai tozarta ta ba. Falam yuhinha shine falam yahtaqirha, bai walakanta ta ba. Tahqir shine kaskantar da darajar mutum. Bai kaskantar da darajanta ba, ya kula da ita kamar yadda ya kula da namijin. Walam yu'thir waladahu alaiha, kuma bai fifita ɗansa namiji a kanta ba. Wani zai iya ce to fili na na wuri kaza na ba ɗana namiji, ai shine magaji. Ba gaskiya ba ne. So nawa ne matan suka gadar da alkhairin da ya fi na maza? An gane? Malam Ibn al-Qayyim yake faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wannan Ibn al-Qayyim ya ce a aya in ka duba zaka ga mace Allah ya fara faɗi kafin namiji, kuma fara gabatar da mace a ayan ya nuna Allah ya fifita ta akan namiji a wannan abin da yake magana. Kuma abin da yake magana ayan shine albarka yake magana. Kenan Allah na cewa in dai batun albarka ne to mace tana gaba da namiji in dai a duniya kake magana. Sannan aljanna, duk aljannan iri ɗaya ne, to me tashi hankali? An gane ko? Yawwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fifita ɗansa namiji ba. Shine a ƙasa ya ce walam yu'thir waladahu, abin nufi walam yufaddil ibnahu adh-dhakar alaiha, bai fifita ɗansa namiji a kanta ba. Ya zamto kumi ya ce ai wannan namiji ne shi ai mai da yawa, ita ai mata kaɗan. A'a, idan maslaha ne ya zo cewa ita ai mata abin da ya fi na namiji yawa, shikenan. In maslaha ya zo ai ma namiji abin da ya fi shi, buƙatuwan namijin ya fi nata, shikenan, wannan daban, wannan daban. Amma dai haka nan kawai fifiko na zalunci, Allah baya son wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zamto an bashi mace bai rufe ta tana raye ba, bai wulaƙanta ta ba, bai fifita ɗansa namiji a kanta ba, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ka samu dace. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. Hadisin mu na uku, an Ayyub ibn Musa an abi, daga mahaifinsa, an jaddihi, daga kakansa, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma nahala walidun waladan min nahlin afdala min adabin hasanin. Ma nahala walidun, mahaifi bai taɓa yin kyauta ba, waladan ga ɗansa, wani mahaifi bai taɓa yi ma ɗansa kyauta ba, min nahalin, na wata irin kyauta, bai taɓa yi ma ɗansa kyauta irin kyautan da afdala min adabin hasan, wanda tafi kyakkyawan ladabi da ya masa ba, tarbiyya. Duk kyautan da mahaifi zai ma ɗansa bai kai ya masa kyautan kyakkyawan tarbiyya ba, saboda da shi ne ke zama waladun salihun yad'u lahu, ɗa na gari da zai rinka maka addu'a. Da haka in ka ba ɗa tarbiyya ka gama mishi komai. Yanzu kaman ka ce ne Allah ya jibinci al'amarinsa, wanda ko ka bar al'amarinsa hannun Allah ai ba zai tozarta ba. Saboda me? Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu anna al-kafirina la maula lahum. Imani bai samuwa sai da tarbiyya.
Menene tarbiyya? Wannan ladabin, umurtansa da abu mai kyau da hana shi mummuna, shine tarbiyya. Ko malamai sun nuna cewa yana da gaske abin da ke sa imani ya zauna. Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi, sai a gaba ya ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ji da kyau, kun kasance mafiya alkhairin mutanen da aka fitar don amfanin mutane. Allah ta'ala ya ce, ku ji ayan, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, nawa? Ɗaya. Wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani da mummuna, nawa? Sannan sai ce wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah, nawa? A aji na nawa imani ya zo? Akwai wanda zai shiga aljannan bai da imani? To me kai imani aji na uku? Malamai suka ce saboda idan ba a umarce ka da mai kyau ka yi ba, an hana ka mummuna ka bari ba, imanin ba zai samu ba. Kun fahimta? To shi yasa a wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifi bai taɓa yi ma ɗansa kyauta kyautan da ya fi daraja fiye da ya masa ladabi mai kyau ba. Ma'ana ya umarce shi da abin da Allah ke so, ya hana shi wanda Allah baya so. Kamar ya dasa masa imani ne, ya ce tafi aljanna. Duk wanda za shi aljanna, Allah bai tozarta shi a duniya. Ba haka ba ne? Haka ne. Ma nahala ya ce ma'anansa ma a'ata, mahaifi bai taɓa bayarwa ba. Min nahlin ay min atiyatin, na wata irin kyauta. Babu kyautar da ka taɓa yi wadda take da kyau kamar kai ma ɗanka tarbiyya. Rawahu Tirmidhi, Imamun Tirmidhi ya ruwaito. Allah ya taimake mu. Babi da 25. Babi na 25, birrul walidain, biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye shine yi musu abin da suke so da nisanta abin da zai fusata su, matuƙar bai saba ma Allah ba. Daga cikin biyayya gare su akwai yin hira da su ka sa farin ciki a rayuwarsu. Yana cikin haƙoƙinsu fa, kun sani ko? Wancan ayan da Allah ya saukar wa sainal insana biwalidayhi ihsanan, Sayyidina Abubakar ne ta sauka a kansa. Da gaske abin da Allah ya yabe shi har ayar ta sauka shine yana zama da iyayen shi ya hira da su har su ji daɗi a ransu, sai Allah ya yaba ma wannan. To ina ga kuma yi musu kyauta, tun kuɗe musu cuta. Wani lokaci za ka ga idan mutum yana girma na kama shi, shiru na yawa a rayuwar shi, tunani yana fin maganansa yawa. Haka ne? To a wannan lokaci yana buƙatan ɗeba kewa. Ɗeba kewa. Daga cikin abu kuma da zai ɗebe masa kewa shine kai ɗan ka lizimce shi. Kun fahimta? Wasu kuma Allah bai ba su rabo a wannan ba. Sai ya ce ina tura every month, every blessed month ina tura 300,000 kuɗi, abinda ta kashe aka kashe kai kaza inda ka kai ai yafi wannan. Su sai kashe dukiyarsu kuma sun karar da ƙarfinsu don ka zama mutum. Dan ka ba su wasu takardu baka gama ba, baka yi komai ba ma. Sai ka rama musu da kyautata wanda suka yi ba. Mace za ka ga jariri amma tana hira da shi. Jariri ba tana shayar da shi, tana hira da shi, sai ka ce kwarkwar, kuma ba kwarkwar ba ne, tsaban ƙauna ne da yadda Allah ya haɗa zukatansu. Ko ba haka ba? Haka ne. To shine ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an mala ya ce an Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, fa qala, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane fi dacewa in kyautata ma zamantakewa na da shi? Sahabati ai kasancewa na tare da shi. Kuna tare da ni? Qala wa alaikum salam mama. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka, ita ce mahaifiyarka. Ba wanda ya dace da kyautatawa a gare ka kamar mahaifiyarka. Qala thumma man? Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wane bayan ita? Ya ce ummuka, ita din dai mahaifiyarka. Baka ga wata 9 ta yi tana ɗauke da kai tana shan wahala ba? Abincinka, arzikinka na farko a cikinta yake. Shi yasa da ta ɗauki nauyinka ta daina al'ada. Da ka fito abincinta dai a jikinka yake har sai da ka zama za ka iya ci, ita ke shayar da kai. Don haka wannan nauyin wahanan ala wahanin, rauni kan rauni, haƙƙinta ne ka biya ta.
Qala thumma man? Ya tambaya na uku ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wane? Qala ummuk, ita din dai mahaifiyarka, kakkai sakaci, aljannan ka na can tare da ita. Qala thumma man? Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wane? Qala, sai ce abuk, mahaifinka. To a nan abin da ake nufi shine idan dukkaninsu suna daidai wa daida a cikin bukatan taimakonka. Amma idan ya zamana waninsu yana cikin tsananin da ya fi na ɗayan, to ana duba wanda ke cikin tsanani a taimake shi. Idan ya zamto mahaifiya lalurarta bai kai na mahaifi ba, buƙata ta taso, to boy buƙata ta taso, ana iya kallon mahaifi a taimake shi. La'alla mu ɗauka cewa yanzu ita mahaifiya tana buƙata a canza mata kujerun ɗaki ne, shi kuma asibiti za shi. A nan daidai suke a buƙata? Ba daidai suke ba. To a irin nan za ka yi la'akari da bukatuwan sai a fifita mahaifi. Amma idan abu ne wanda yake a daidai za a yi, to mahaifiya ita ce abu. Sannan idan abu ne wanda dukkaninsu da za su ba da umarni, mahaifiya ta ce kaza, mahaifi ya ce kaza, in aka duba ka ga babu saɓon Allah, to na mahaifiya ake ɗauka. Daga cikin dalilai shine duk duniya ba mai maka soyayyen da baya sirke da hasada ko mugunta kamar mahaifiya. Ita soyayyen mahaifiya zanzabaraken zunzurutun soyayyen ne ta tsakani da Allah. Dan ita mahaifiya ko kan laifi mutum yake, ita kaɗai ke shanyewa ta jure ta kuma ɓoye kamar ba a yi ba. Mahaifi galibi bai iya ba iya jure ma irin wannan, akan iya ganewa. Mahaifiya ce kaɗai duk yanda ɗa zai yi da wuya ta iya gajiya da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To shi yasa Allah ta'ala ke duba babin faɗinsa, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, wanda ya kyautata ya cancanta a kyautata mishi, jaza'an wifaqa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi na biyu. Malai ce anil Mughira bin Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Mughira dan Shu'ba, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya haramta a kanku ku rinka saba ma iyayenku mata. Kun fahimta? Allah ya haramta muku kar ku yi haka. Duk abin da zai sa mahaifiyarka bakin ciki ka guje shi. Saboda ko da wasa mutum ya sa mahaifiyarsa cikin bakin ciki, to wallahi sai in ba dai ta yafe ba, to sai ya ga jarabawa. Akwai mutane biyu waɗanda cutar da su Allah bai jinkirin kama mai yin su, su ne ma'aurata da kuma iyaye. Duk wanda zai bijire, musamman mace bijire wata ga miji, kafin ai wani tazara Allah zai saka mishi. Musamman shi ma saboda nauyin da yake ɗauka nata ne da haƙoƙin, ya ciyar, ya tufatar, ya ba da matsuguni, ana taɓa shi zaka ga Allah ya mai sakamako. To haka nan iyaye su ma nauyin da suka ɗauka, uwa nauyin da ta ɗauka ba na nan kusa ba ne. To shi yasa Allah bai ma jinkirin ya damƙi wanda ya saba musu. Allah ya mana tsare. Huquqal ummahat ya ce abin da ake nufi da shine isyanuhunna, mutum ya rinka saba musu, ba saba musu kaɗai ba, wa tarkil ihsani ilaihinna, da barin kyautatawa gare su. Idan za ka iya ma iyayenka hidiman 100,000, kar ka kuskura kai na 70,000. Kun fahimta? Idan ka tauye wurin kyautata musu ka saba, ba sai ka sa su bakin ciki ba. Abin da ya kamata kai musu cikakke, sai kai wanda bai kai damar ka ba, to har yanzu baka kyautata ba. Yana cikin uquq. An gane ko? Yawwa. In ka san cewa ruwa bokiti 10 suke buƙata, kar ka kai musu 7, je ka cika 10n ka, aljannan ka na can. Kuma shi daga cikin abin da ke karfafan mutum wurin kyautata ma iyaye shine wata rana kai ma iyayen ne. Ka kalli ya kake so a yi maka. Shin za ka so a tausaya ma, za ka so a taimake ka? To hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Kyautata, kai ma Allah zai kawo mai kyautata ma. Ko baka haihu ba, sai Allah ya ba da makwafin wanda zai maka. Haka Allah yake yi. Duk wanda ya yi Allah yana mishi. Shi yasa kawai ku saki jiki ku bi Allah ku kyautata. Allah ya taimake mu. Yau kaman ba mu sauri ko? In je da gudu? Ah. Maganan iyaye yana da girma ne, dole a bi shi a hankali. Na uku, an Abi Usaid Malik bin Rabi'ata Sa'idi. An karɓo daga Abi Usaid Malik ɗan Rabi'ata as-Sa'idi. Ƙala ya ce, Bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana, yawwa nan albarka, sai ka rage bolum. Kun ga injiniya ya zo da wannan? To, makaranta ta amma mai da ni ɗan ƙauye. Bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, id kwatsam ja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo mishi ba zato ba tsammani, min Bani Salima. Wannan mutum yana daga cikin kabilan Bani Salima. A bagare karan ne yau. Faƙala, sai wannan mutumin ya ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya min birri abuwayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Kaji bawan Allah ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akwai abin da ya saura na biyayya da nagarta? Bir shine nagarta. Hal baqiya min birri abuwayya, akwai abin da ya saura na nagarta da ya kamata in yi na biyayya, shay'un, na wani abu da ya rage, abarruhuma bihi, wanda zan ma iyaye na da'a da shi, ba'da mautihima, alhalin sun mutu suna kabari, akwai abin da zan iya yi musu har bayan sun mutu ya zamto biyayya ne gare su? Haba, ainan take qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsawanka gaske ba da wasa ba, akwai. Dage damtse ka ji da kyau, riƙe saboda kai ma ka tsira. Na farko ya ce as-salatu alaihima, in sun rasu ka tsaya a yi musu sallah da kai, ma'ana talabul magfira, ka tsaya a roƙa musu gafaran Allah, ka tsaya a yi musu sallah. Wastighfaru lahuma, sannan tsuguna bata ƙare ba, istighfaru lahuma, yi ta roƙon Allah ya lulluɓe laifinsu kar ya bari ya musu tasiri ran alkiyama, shine istighfar. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan addu'an kun san ita ake ma iyaye a Lailatul Qadari, kuma ta shafi alkhairin duniya da lahira. Duk alkhairin duniya yana cikin wannan addu'a, duk kariyan fitinar duniya da lahira yana cikin wannan addu'a. Ita kaɗai Allah ya amsa, iyayenka sun tsira. To wastighfaru lahuma, ka roƙa musu gafaran Allah. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima. Kai ta roƙo, kai ta magiya, kai ma hatta ka mutuwar ta cimma, kar ka daina roƙa ma iyayenka, dan kai ma bashi ne za a biya ka. Wa infadhu ahadihima min ba'di mautihima, da zartar da alƙawarin da suka yi bayan sun mutu. Ya ce, oh, ni ko na so da Allah ya ban kuɗi, wannan kanwantawa dan canza mata kayan kujera, bari mu gani. Sai Allah bai yi ba. Tana rasuwa kawai ka duba kana da wasu miliyan 2 ka ce gashi a cika a canza mata. Kun fahimta? Shine infadhi ahdihima, inda abin da suka yi alkawari kai. Ta ce ina so in je in duba wancan in jikina yayi sauƙi, in ga dan abin da a iya taimaka mata, sai bata tashi ba. Ka je wurin ka cika abin da ta ce. Kun fahimta? Shine ma'anan infaz, in ka zartar da abin da su suka yi alkawari bayan sun mutu. Haƙƙi na nawa? Na huɗu. Wanne ne na farko? Yi musu sallah. Jamil. Na biyu, roƙa musu gafara. Na uku, cika musu alkawari bayan sun mutu. To wannan shine na uku. Sai na huɗu, wasilatul rahimi, ka sadar da zumunci, allati la tusalu illa bihima, ilin zumuncin da bai saduwa sai da su. Suna da wata wanda su sun bata muhimmanci, amma kai kana kallon ta yar tsurkuce, ita ma ta hana a yi maka kayan sallah kana yaro. Kamar take kawo gulma, ta ce kaza, ta ce kaza. In dai ita tana zumunci da ita, to in ta rasu dole ka ci gaba da zumunci da ita, saboda a yanzu in ba ta nan zumuncin ya yanke. Shine ma'anan allati la tusalu illa bihima, irin zumuncin da bai saduwa sai da ita. To yanzu kai ne magajinta, don haka ka cika abin da take cikawa. Jama'a kun gane? Ba ana maganan ai wanda take zumuncin da ita mu gaskiya ba ma shiri, ba maganan shiri, Allah ya ce ayi. Ba maganan kina so ko baki so, Allah ya ce ayi. To a nan ya sauke lamba ko? Uququl ummahat mun fassara. Allati la tusalu illa bihima, irin zumuncin da bai saduwa sai da ita, ya ce kal a'mami wal ammati wal akhwali wal khalati, kaman yan uwan uwa da yan uwan uba, guggwanni da kawunnai, su ake nufi. Kun fahimta? Ai kaga ba su suka haife ka ba, amma alakansu da ita fa Alaƙa ce mai ƙarfi. To yanzu kai sai ka shiga makwafin asalin wato iyayen. Sai ƙarshe ce wa mene? Wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama da mutunta abokansu. Girmama da mutunta abokan iyaye yana daga cikin haƙoƙinsu da Annabi sallallahu alaihi ya ce ma wannan sahabi cewa ya cika su. Guda nawa kuka samu? Wasu sun ce huɗu, wasu sun ce biyar. A karanto in ji. Na farko, yi musu sallah. Na biyu, nema musu gafara. Na uku, zartar da alkawarin da suka yi bayan sun mutu. Na huɗu, sadar da zumunci wanda bai saduwa sai idan da su. Sai na biyar, girmama abokansu. Waɗannan haƙoƙi haƙoƙin iyaye ne. Don haka har yanzu idan akwai wata ƙawar mahaifiya da aka sani, to inda hali a yi mata zanin sallah aika mata. Ko da da ba a yi, to yanzu an ji karatu. An gane? Eh, ko da rayuwar ta yi wahala ba iyawa ko da yaushe, to amma dai a rinka abin da tana ji a ranta ba a manta da ita ba. Jama'a kun fahimta? Allah ka ba mu ikon aiki. Babi na 26, annazafatu, babin da zai magana akan tsafta. Wasu matan ba tsafta ko? Kuɗi daban, tsafta daban, ƙazanta daban, lalaci daban. Shi ne wasu na cewa mata wai ya guje su, ya ba zai guje ki ba, baki iya girki ba, baki iya kin sako kaya kamar tutan Amurka. Mutum ya ɗauka gabo na aljani, ɗan kwali bula can ja haba. Ha? Duk in mace bata kiyaye inda hawas, gaɓoɓin da mijinta suke zuwa gare ta ba, in bata kiyaye su ba za ta samu matsala. Waɗanne ne hawas? Ji, gani, sunsuna, ɗanɗano. Kuna ji wannan maganan? In mace bata kiyaye irin waɗannan ba, kowace ce sai ta samu matsala. Sai dai kawai in namijin a lallaɓa ne shi. Amma duk abin da zai je kunnen mijinki, ki tabbatar abin da za ki farauto kwakwalwar shi ne. Dama kunni ƙwaƙwalwa ya tafi. Duk abin da zai je kunnin shi, ki iya magana. Watan ta datsa ma magana inda ka san bakin badakare, kamar tana magana da wani ɗan Karota. Na ce Karota ne don sun taɓa mun rashin kirki. Kun fahimci magana? Wallahi suka kama ni gaba na aka saki. To Allah ya kyauta kawai, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya taimake su, na yafe musu. An gane ko? To wannan ji. Na biyu, gani. Duk inda idan mijinki zai je a jikinki ko a muhallinki, ki tabbatar da wani special treatment. Wannan ba ana maganan ai bai siyan kaza ba ne. Akwai abin da ko ba shi a haka ya kamata ke ki rayu, ko ba ki da miji, ko ba ki da miji, abin da zai gani. Nana Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci zai tafi, kan ya dawo ta canza salon ɗakinta. Irin wannan ne sai a ta sallama ka ga mutum bai fita ba. Amma an yi sallama mutum ya riga ɗan sako fitowa, gida da matsala, sai ka ce ramin burgu. Ai kyawun sallama ai maka bakwai sannan ka fito a na takwas. Shine gida na zaman lafiya. Akwai turaren wuta kenan ko? Akwai abin da ido zai gani ya ji daɗi. To amma dama can kana zaune kamar wanda yake sahibu sijin, dan kurkuku, ba dole ka nemi yanci ba ka yi gaba. Ni in ya fita bai dawa, ya za ya dawo gida zama riot? Me zai dawo ya miki? Kin bar ɗaki kamar transformer, ga ledan fiyo wata a ƙasa can, ga bursushin kaza. Wata ma wallahi famfas ɗin yaro sai ta ninke ta aji. Ai an jima zan ɗauke, an jima. Ya pollution ɗin a kai shi ina? Wani ya ce wallahi malam ka leƙa ƙasan gadon matata sai kai amai, har famfas ɗin yaro tana jefa a ƙasan gado. Na ce to kai ka shiga ƙalu inna lillahi wa inna zalika huwal bala'ul mubin. Ka shiga bala'i. Mace ba tsafta an samu matsala. Sunsuna, duk inda hanci zai je namiji, kaman banɗaki yana mu'amala da me? Da hanci. Haka a jikinki, haka nan a tukunya. Akwai hancin da in ya shiga tukunya sai mutum ya kasa fita, ce wai ba ku gama girkin ba ne? To kin cika mace. Amma ka ta ce in na sa abincin ma ba ci yake ba, sai ya ci a waje, ba ci yake a waje ba, ke ne baki iya ba.
Ke ne baki iya ba kawai. Inda mene? Ba wani batun sisi yake aiki. Iyayenmu na da kana kawo gero za su ce kunu za a yi ko dambu ko tuwo da gero. Kanuri, ka wani kanuri? Haba, kanurai duk ba turare kuke ba kawai. Kun kai zazzagawa ne? Ai mace sai Zazzau. Ai mana. Kajiyar Maiduguri za ta fara tsoma baki. Ta da amfani. Wannan babin fuffuke biyu ne. Ina gaya muku naku ne, su ma da nasu mazan ai na sani. Da nasu. Wani namijin sai ya fito waje ta kyauta, amma bai yi a gida. Inda za ka ga abin da yake a waje a ce gidan shiga abin da yake, wallahi ba za ka yadda ba. To wannan kuma ba kamala ba ne, tawaya ne. Tawaya ne. Allah sallallahu alaihi ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi kowa alkhairi cikin ku wanda ya fi kyautata ma iyalan shi, ya ce ni ko na fi ku. Kuma gaske ne mun gani. Daga cikin alkhairin nasa yana taya su har girkin abinci. Kafa ki je ki ce to balan ya ce annabi ma na dan haka ɗauko alayyahu. In kika yi rashin za kika sha ruwa a gidanku ba ruwana. Kowa ta san mijinta. An fahimci magana? Kowa ta san mijinta. Wani namijin na nan yadda ka san mahaukaci haka yake. Sai dai ka bi shi da dabara. Galibin maza ma haka suke, kaman keken ɗinki ne, ba mu kwana. Ta gaba kawai muke ba kwana. To da haka sai ki san ta inda ke za ki juya yadin ki ya ɗinka miki, amma ba dai keke te kwana ba, sai dai yadi ya juya, kuma yadi ne mai taushi. Jama'a kun fahimta? To yana daga ciki, Allah na son tsafta. Allah yana son tsafta. Sahabban nan sallallahu alaihi wasallam sun kiyaye wannan, sun kiyaye shi. Abi Dharril Giffari sanda zai rasu, kai da aka dawo jihadi aka raba ganima, turaren mutuwan shi ma shi ya siya. Ya ce in kun ga alamar rai zai halinsa ku ya ce matarsa yayyafa turare a gefe na saboda mala'iku sun sauka su ji kanshi, annazafa, ji kanshi. To amma wallahi wata idan kama ya haddace zanin da take daurawa da dare, wallahi wannan wani irin bala'i ne, ya zan fitina. Eh, daurin ƙirji tun la'asar in ta yi shi sai gari ya waye, sai gari ya waye saboda fitina. Ha ba ba daidai ba ne. Ko mama ta mutun nan ba kya ɗan yi adashi ke ki canza yanayi ba. Ha? Ba ta da shi, babu daban, babu sunansa babu, kuma ko a babun a cikin ido ana tsawuriya. Da yawan matan da suka iya tsafta ba su suka fi sauran matan, ba sun fi sauran matan wadata ba ne. Ita mace in tana da tsafta kawai tana da shi, in ba ta da shi kuma ka shiga uku. Shi kenan sai abin da Allah yi. Kullum kana cikin tashin hankali da bala'i. Bayan da za ka samu natsuwa babu tsafta a rayuwa, ba yiwuwa. Ko a masallaci ga matan da turare take sa a masallaci, annabi ya mata sallah tana kabari. Turare in bai da muhimmanci annabi ya je kabarin ta ya mata sallah. Ba mun karanta ƙunshi da lalli a nan da ku ba? Wata ta miƙo hannu, annabi ya ce ya namiji cikin mata? Ta ce mace ce. Ya ce kai ina je ki na matsala, hannu kamar na gardi. A daidai ba ne. Allah ya ce a wa mani na sha'u fil hilya. Wato ina kwankwatsa ku haƙuri za ku yi. Abin da cin rai ne. Bari ku ji, da yawan abin da ke kashe auren raki a ƙasan Hausa soyayya ne, ba ƙiyayya ba ne. Ba iya ba ne. Ba iya ba ne. Ba nan muka yi ta magana da ku ba, har aji an taɓa yi na koyar da 'yan matan da za su yi aure ba. Wallahi iyayensu har gobe wasu suna mun godiya a kai, kuma ku kuka koya musu. Kuka koya musu. Kuma ya kamata a sake dawo da wannan guidance and counseling ɗin. Ku sake ƙarfafan shi. Ku zo bayan sallah mu zauna mu tsara. Ku rinka koya musu tsafta, ku koya musu girki, ku koya musu kaza. Mu kuma za mu kira su da mazajen mu musu nasiha, mu koya musu dabarun zamantakewa. Ku yi naku ku miƙa mana, ku yi naku ku miƙa mana. Kilan Allah ya taimake mu mutuwan aure ya ragu. Haka su Malam Abdallah suke yi a Kano kuma ya taimaka. To amma dai Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Bari mu wuce, kar ku ce na matsa muku. Mu je. Inda na samu gaba sai na sake dawa, sai dai ku mutu. Allah ya muku albarka. An Malikin, Malik an karɓo daga Malik, an Zaid bin Aslam, daga Zaid dan Aslam, anna Ata bin Yasar, cewa Ata bin Yasar Allah ya ƙara yadda a gare shi, akhbarahu ya ba sa labari cewa qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjid.
Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance a masallaci. Fadakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo masallacin. Wannan mutumin tha'irar ra'asi, mai cikukkuɗaɗɗen gashi, shine tha'irar ra'asi, gashinsa duk a cikurkuɗe, wal lihya, haka ga gemunsa duk yayi kuda kuda ya cuccuɗe. To kaga wannan shi ma ya zama bomb. Wanda ya ce mata ba su da biyayya, za su yi ma biyayya kana zama baka wanke baki baka tsafta kai ma. Me abin sha'awa ka sa mata kana sha'awan wani a waje? Wannan shi ma illa ne ga maza, illa ce babba. Wannan mijin shi bai da matsalan ya siyo ya aje, amma shi bai damu ala yanayin aikin namu ne. Ko baka ganin kanikawa, mutane nawa ne kanikawa kuma masu tsafta, za gan tsaf tsaf, za ka gan su butu-butu da mai a waje, amma yamma na yi za ka gan su banin gwan sha'awa. Kawai daga wurinka ne. Jama'a, ina fata mun fahimta. Wannan mutumin ya shigo, ga gashinsa a cikurkuɗe, ga gemunsa shi ma duk a yamutse, ka ce shaidan ne shi. Ba ni na faɗa ba, ai za ku ji. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi an ukhruj. Manzo Allah sallallahu alaihi sai mai nuni da hannu ce fita, fita. Ma'ana kana haka waje, ba nan ba, ɗakin Allah bai ɗaukan ƙazanta. Kun fahimta? Ɗakin Allah bai ɗaukan ƙazanta, fita, fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai koma wannan. Ka annahu ya'ani islaha sha'rihi, kamar yana nuni cewa ya je gyara gashinsa, sha'ri ra'sihi, ya je gyara gashin kansa, wa lihiyatihi, da gemunsa. Kila annabi sallallahu alaihi ya nuna mai kai da gemu, ya ce je ka, je ka, fita, fita. Fa fa'ala ar-rajulu, da yake dan birni ne sahabi, Allah sarki, ba maki ma jihadi aka je ko an je ciyar da wasu marayu, aka yi dakon kayan abinci. Sahabbai na wannan yawwa, da haka shi ba kazami ba ne. Kun fahimta? Dalili ne yasa yayi datti nan, dole mu kare martaban sahabi. Sai na Ali bin Abi Talib bayan ya rasu, aka ce a bayan shi sai da aka ga tabo, aka dinga mamaki me kawo tabo a bayan shugaban duk duniya. Sai aka gane kana zaune a gidanka da ka ji an jeho ma buhun shinkafa cikin dare. To dama an ka ji irin wannan, su a ɗabi'ar Larabawa kyauta ne na mutumin da bai so a san shi yake kyautan ikhlasi. Da ka ji jib ƙunshi ya faɗo ta katanga, to kakka leƙa, abin da ake nufi kenan, kar ka leƙo, ɗauka kawai ka yi gaba. To shine suka gana shi sai na Aliyu ne ke jefa abinci gidan talakawa har sai da bayan sa ya tabo, ba a gani ba sai da aka zo mai wankan gawa. Ku je ku karanta Silsilata Amalul Qulub na Sheikh Munajjid, za ku gani. To wannan sahabin ba mamaki shi ma je taimakon jama'a ne, da yake sahara ne sai kansa ya haka. Amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyar da mu mu ɗan baya wani fiqihu, ba dan shi sahabin ba, dan shi sahabi ya tsira, radiyallahu anhum wa radu an. Thumma raja'a fa fa'ala, thumma raja'a, sai je ya aikata, ya gyara gashin sa ya dawo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kalle shi ya gan shi dan saurayi fes fes, ya ce alaysa hadha khairun? To yanzu dan Allah kai wannan bai fi maka alkhairi ba, min an ya'ti ahadukum, fiye da a ce ɗayanku ya zo ya shiga jama'a, tha'irar ra'asi, kai a caccakuɗa gashinsa, ka annahu shaytanun. To gashi inda ya faɗa. Ɗazu na faɗa kun ce in to in annabi ya faɗa, ki maimaita ku gani in ba ku shiga uku ba. Ka annahu shaytanun, kai ka ce mutum shaiɗan ne. To ya sauke lamba a nan ko? Ka annahu shaytan, ya ce tashbihun bi shaytan fi qubhil manzar, an kan kamanta shi da shaiɗan ne saboda munin ganinsa, ba kyan gani. Shaiɗan bai da kyan gani. Mu dai ko a mafarki ka Allah ya sa mu ga shaiɗan ya tafi can, in Allah da mu ba ruwanmu da shi, in Allah da ko ya je garinsu. Rawahu Malik fil Muwatta. Wannan hadisi yana cikin Muwatta na Imam Malik, Allah ya masa rahama. Hadisin mu na biyu a babin shine an Jabirin, an karbo daga Jabir dan Abdullahi kenan, radiyallahu anhu. Qala Jabir ibn Abdullah yake cewa atana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama za'iran fi manzilina. Allahu akbar, gida yayi albarka. Yace atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya zo mana, za'iran fi manzilina, ya kawo mana ziyara har gidanmu. Wannan sun ga karamci, ina ma da ni ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanka, a kenan. Ko mumini ya zo gidanka ya taimake ka, mumini ya zo gidanka ya taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yakul ta'amuka illa taqi, abincinka kar wanda ka baya ci sai mai tsoron Allah. Wala tusahib illa mu'mina, kar kai abota da kowa sai mai imani. To in ya zo gidanka soyayyan Allah ta zo ma. To balle a ce annabi Sallallahu alaihi wasallam ya nuna yana son Jabir ɗan Abdullahi. Fara'a rajulan sha'ithan, da ya zo gidan sai ya ga wani mutum mai watsatsen gashi. Sha'ithan, mai watsatsen gashi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ya ji hadha ma yusakkinu bihi ra'sahu? Yanzu shi wannan mutumin ba shi da abin da zai tsaye da gashinsa ne, ya tada shi, ya gyara shi, ko ya aski ko ya gyara? Shine a ƙasa ya ce yusakkin ai yuqifuhu, ya tsai da gashinsa an tishari, game da watsewa, gashin ya wawwatse. Ya ce da abin da zai taje ne gashin ya haɗu wuri ɗaya. Wattafarruk, ya hana gashin watsewa, bi an yuslihahu, ta hanyar gyara shi, ya sa masa mai ko ya laushi, ya wanke shi. Wa yurajjilahu, kuma ya mayar da shi namiji. Kun fahimta? Ya mai da shi kamar namiji, ya aski, ya gyara. Shi wannan bai da abin da zai gyara kansa ne. Wa ra'a rajulan alaihi thiyabun wasikhatun, ya waiga gefe ga wani rigansa duku-duku, duk datti. Ra'a rajul, ya ga wani mutum, alaihi thiyab, akwai kayan da ke jikinsa, wasikhatun, ta yi datti, duk datti a jiki. Wannan ba zuhudu ba ne. Faƙala, annan sulasa ya waiga shi ma ya kalli na biyun ya ce, amma ya ji hadha ma yaksilu bihi thawbahu? Wannan bai da sabulun da zai wanke kayansa ne? Yanzu shi wannan duk ya rasa ko toka, bai da abin da zai wanke kaya. To kun ga abin da ake faɗa ko? Bai ce bai da wasu kayan ba, sai ce wanda zai wanke. Ashe talauci ba uzuri ba ne na ƙazanta. Tunda da ya ce bai da wani kayan da zai musanya, sai nuna ana so ka yawaita ko? To wannan ke nuna mana cewa ba zuhudu ba ne mutum ya riƙa zama duku-duku. A ce ai su malam nasu na lahira, ka aji 'yan duniya, ƙarya kuke. Allah ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, a duniyan mata masu imani ne. Khalisatan, an keɓe musu wanda ya fi wannan a ranar alkiyama, in ji Allah. To wannan yana daga ciki, musamman a irin zamanin da muke rayuwa a yanzu. Wasu ba su da mutunci, rigan wuyanka suke kallo ba kalamanka ba. To sai ka taka suka faɗi abin da Allah ya ce, ba matsala ba ce. Wanda zai raina ka, sai kai abin da zai san ba raini yasa kake faɗi abin da kake faɗi ba, ba matsala ba ce. Kun fahimta? In za ki islamiyya, in kin sa toyo banki lahiya lau, duk ku ne. In za ku je wurin taro za a yi kaza, ki ɗauko marsan ɗinki ɗan ɗarere. In ta kalla ta san ya sai nata guda biyar, sannan ki ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru. To wannan shine yana fito da kyawun addini, tun daga annabinmu yana faɗi, kar kai duk abin da za a raina addini ta ɓangaren ka, kar kai. Yadda kaga yan ƙwallo na tarewa kada a ci su ta ɓangaren wani ko, to haka ake ma addini. Duk abin da yake ɓangaren ka ne. Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wata rana wani gwamna, har yanzu yana nan amma dai ba gwamna ba ne, za a yi taro da shi a jihar Kano, kaza kaza. Sai Malam Jafar ya sa wasu sutura. Sai Malam bin Uthman, Allah ya kara mai lafiya, ya ce, Jafar, ya haka? Wannan suturan ba ta wuce iyaka ba. Sai ya ce, wallahi ba na sa ta ba ne dan raina na so, na sa ne dan abin da aka kai musu na cewa muna cikin kaskanci, su san ƙarya ne. Ya ce kuma nema alkawarin ina gama zan kyauta da ita zan yi, ban bukatanta, ban bukatanta. Saƙon ne ake ƙara ma ado, ba wai jikin ba. Shi jiki me za ka yi da jiki? Abin da zai rididdige a kabari ba shi ba ne. Saƙon ne ake so zama optimum, ya ɗauki duk sinadarin da za a gane saƙon da gaske ne daga sama yake. Jama'a kun fahimta? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce wannan shi kuma ba zai wanke tufafinsa ba. Kaga ya nuna ashe ba a so. Kuma ku kalli hadisan ma duk an kare su akan maza ne. To me ake nufi? Idan za a ce namiji ya haka, ina ga mace? Kun fahimci magana? Yanzu namiji, inda yaro ka sai mai takalmi, ka ɗinka mai shadda ko ba aiki, ka samu hulan da ta dace da yadin, sai ga yaro kawai ya fita lahiya lau. In ka ga dama ne ka sa mai ɗan agogo da ɗan gilashinsu na yawon sallah, sai ka sallami namiji. Amma ka isa ka sallami mace haka? Wane kai, wane kai? Ai koman da suke shafawa ba kuɗinsu ɗaya ba, ba kuɗinsu ɗaya ba. Yadinsu ba kuɗinsu ɗaya ba, telansu farashinsu ba kuɗinsu ɗaya ba. Ga ɗan kunni, ga takalmi, ga hijabi, ga kitso, ka gani, ga lalle, ga gila, ga tuma, ga abin hannu, ga jambaki, kuma sai ka ƙara da ayi haƙuri. Shi ne. To in an ce namiji ya yi wancan, ina ga mace?
Ma'ana ba sai an ce maka mata gashi ba. To a nan sai mu ce maza su yi haƙuri kuma su gode ma Allah. Menene haƙurin? Ka sani lada kake samu. Kar ka tuna na daɗe ina musu, a'a, kai ma Allah bai daina baka ba. Ai Allah ya daɗe na baka, bai fasa baka ba. Sannan kuma na biyu, duk sanda ka ji ɗawainiyan iyali ya maka yawa, ka tuna wani na nan da ana siyar da 'ya'ya sai ya siya duka 'ya'yanka, saboda yana nema bai samu ba. Ko ba haka ba ne? Yana nema bai samu ba. To kai har aka baka, aka ce kai ɗawaniya, kuma kai ka haife su, kai kake moransu, kuma a ce kana da lada, an taimake ka, an taimake ka. Mun ka karanta a Ɗariƙu Salin, za mu zo ku ji falalan da ke cikin rainon ɗiyamace. Hadisan da suka zo suka dinga magana akan falalan taimakon mata da rainansu, bai magana akan maza haka ba. To duk wanda ya samu dama a maza sai ya taimaka. Kuma fa hadisai bai ce sai 'ya'yanka da matanka kaɗai ba. Za ku gani har za a zo hadisin ya ce in dai mace ce, ma'ana ko a danginka ne ko a cikin musulmi ne kai ma, to Allah zai maka, Allah zai maka. Saboda an ce a taimaki mata don su dole sai sun jingina da wani, sai sun jingina da wani. Yanzu yaro ko laifi maka bai kwana gida ba, aka ce zai dawo zai bugu. Amma in mace ce fa, ka za ka iya bacci? Ba ka iya ba, ba ka iya ba. Duk bala'in duniyar nan sai mutu ya fita. To kaga wannan kulawan sai zamto lada ne mai yawa. Ko mu je kafin dan Gombe fara daga mun lokaci. Eh, wallahi baka isa ba. Wai minti 5.
Ka yi wajen minti 51.
Yanzu? To ka barin awa ɗaya mana. Na 20 da nawa za ni? 27. Mala ce babu adabul akli wa shurbi, babin da zai magana akan ladabin cin abinci da shan abin sha. Allah ka sa mu ci halal mu sha halal. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, ta ce kana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya kuli ta'aman fi sittati nafarin min ashabi. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance ya kuli ta'aman, yana cin abinci, fi sittati nafarin, a cikin mutane shida, min ashabihi, daga cikin sahabbansa. Sittati nafar, kalman nafar ɗin nan da muka ce mutane a larabci, an sauke lamba a ƙasa, ta ce abin nufi shine lil jama'ati ma baina thalathati ila ashara, ana nufin mutanen da suke tsakanin 3 zuwa 10 su ne nafar. Kun gane ko? Biɗi kuma tsakanin 1 zuwa 10. Nafarin, na ka ce nafarin, ma'ana mutane ne wanda yawansu ya kama daga 3 zuwa 10, ba su biyu ba ne, ba su kuma wuce 10 ba. To manzo Allah sallallahu alaihi yana ci abinci tare da su. Suna cikin cin abincin nan, faja'a arabiyun, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo a yunwace. Ai yana zama malam kawai fa akalahu bi luqmataini, sai karar da abincin gaba ɗaya a loma biyu. Turƙa shi. Jirgin dan karo kenan. Sai ya cinye abincin a loma biyu kawai, ya danne, ya tura, ya ƙara dannewa. Sai sanin sulatan suka ga kawai made in China, kwano ya zo ƙasa, an gama. Ya zo da yunwa ɗan uwanmu. An gane? Bilukmataini, ya ce akalahu bilukmataini ai jami'at ta'am, sai kawai cinye abincin gaba ɗaya. To za ku fahimci wani abu, abinci kan yi albarka, ana ganin shi gashi sai ƙoshi, a ƙoshi da abincin da bai da yawa. Daga cikin inda ake samun haka har a yanzu shine garin Madina. Annabi sallallahu alaihi ya yi addu'a cewa duk wanda ya ci abinci a Madina, Allah ya sa abincin ya ƙosar da shi fiye da ko'ina. Don haka in ka je Madina ka sai abincin mutum biyu, to ka nemo wasu biyun ku ci tare, zai ishe ku. In dai a Madina ne, kuma wallahi ni na gani, kuma yana ga duk wanda ke Madina zai shaida na. In dai kana Madina, abincin da kake ci zaka ga bai da yawa kwamfiyatun kana Makka ko ka dawo gida. In dai a Madina ne, Annabi sallallahu alaihi ya yi addu'an ƙoshi. Abincin mutum ɗaya yana isan mutum biyu a Madina. In dai ka ga abincin mutum ɗaya, dan wani ya ce in zo mu ci, karkace ai na mutum ɗaya na siyo, zai ishe ku, zai ishe ku, albarka ne. To yana zuwa ya cinye wannan abinci a loma biyu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, amma innahu law qal, kun ga wannan mutumin da ya zo ya wawushe mana abinci, inda a ce sanda zai ci abincin nan ya buɗi baki ya ce bismillahi, da sunan Allah zan ci abincin nan, lakafakum, da ya wadatar da ku, da ba zai iya cinyewa ba.
Da ya ji ya ƙoshi har wani ma ya ci, amma ya zo tare da shaidan sai suka cinye tare. Mun karanta a Tariqu Salihin da ku, wani mutum da ya zo zai sa hannu a abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura hannun shi. Wata yarinya ita ma ta zo za ta sa hannu, ya riƙe hannunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan ne ya turo ta, riƙe ta nan da na yanzu haka na hada da hannun shi na riƙe. Sai ce da an batta da abincin ba zai albarka ba. Kun fahimta? To shi wannan ba ƙauyen yi mamaya ba a gan shi ba har sai da shaidan ya kotsa kwanan, shaidan ne ya cinye. Fa idza akala ahadukum, da haka idan ɗayan ku ya nufin zai ci ta'aman abinci, a ƙasa ya sauke fa idza akala ahadukum, ya ce ai arada an ya'kula, idan ɗayan ku ya nufin zai ci abinci, falyaqul bismillahi, to ya buɗe baki ya ce da sunan Allah. Fa in nasiya an yaqula bismillahi fi awwalihi, idan mutum ya manta a farkon abincin sanda zai fara bai ce bismillahi ba, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhira, to ya ce ina farawa da sunan Allah a farkonsa da ƙarshe, idan ba a farko ba kenan. Misali kin aje abinci za ki ci, baki manta ba, sai ki ce bismillah. Idan sai da kika fara ci an ce anti ana kiran ki a waya, gashi kin kai loma bakin ki, to ku miƙo min ku cire min a caji, gashi kin loma biyu, sai kika tuna kai to ban bismillah ba, sai ki ce bismillahi fi awwalihi wa akhirahu. An gane ko? Yawwa, na'am.
A daidai lokacin to shaidan din ya ci kenan ko
To in mutum ya tuna nuna shedan ya ci a farko, amma faɗinka kuma ya kore shi, tunawanka shi kenan ya kore shi. Na biyu, an Umar bin Abi, an Amru bin Abi Salamata, an karɓo daga Amru dan Abi Salama ya ce kuntu gulaman, na kasance yaro, fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa kulawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yara, yana kula da su, bai tozarta al'amarin su. Yace kuntu gulaman ɗin nan, al-gulam abin da ake nufi da yaro shine asabi musharifu lil bulugh, shine wato yaron da yake tasowa yana isa ga balaga, ya kusa isa balaga. Kun gane ko? Kila ce na shekara irin sha ɗan kaɗan ɗin nan ko? Fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin nufi shine hidnihi, rainansa, wa ri'ayatihi, da kulawansa. Ina cikin rainansa da kulawansa. Wa kanat yadi tatishu fi safhati, sai ya kasance hannuna in an zo cin abinci sai in rinka cinan ci can. Yara kuna ji ko? Ya ce sai in rinka sa hannu in gutsira a can, in ɗauka a can, in ci na nan, in ci na can, in ci na gabana, in ci na gaban aboki wanda muke ci abinci tare. Shi ne ya ce a ƙasa ya ce tatishu, hannuna ya kasance tatishu ɗin nan shine ta taharraku fi jawanibi ta'am, hannuna na ta motsawa a gefen abinci, in na kwakuli can in kwakuli nan. Wala tathbutu fi nahiyatin wahida, hannuna bai tsaya a wuri ɗaya ba, ma'ana bai cin gaban shi. Mutumin da bai cin gabansa abinci ya gutsuri nan ya gutsuri can. To a safhati shi ma ya ce shine aniyatu ta'am, kwanan abinci, ƙwaryar da ake zuba abinci. Ya ce sai in ci nan in ci can. Faƙala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce da ni ya gulam. Kun ji girmamawa, ya kai yaro, bai ce kai, ya kai yaro, shine ya gulam, kai yaron nan, ya kai yaro. Akwai bambanci tsakanin biyu? Wanne ne ya fi daraja a ciki, na farkon ko na biyu? Na farkon kai yaro, na biyun ya kai yaro. Na biyun girmamawa ne, ko babba kai mishi ka girmama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ya gulam, ya kai yaro wanda wata rana kai ne babban mutum, yaro bakon duniya ko yaro sabon mutum. Ya ce ga saƙona, kai ma ka ci rabon annabta. San milla, in ka zo ci abinci ka ambaci Allah. In an ce san milla ba ana nufin ka ce bismillahir rahmanir rahim ba, ka ce bismillah, daidai tsayawanka a bismillah shine ma'anan san milla. Mama kin gaji da zama? To ko in koruwa take jingina nan yi miki, to zauna lahiya. Allah ya albarka. San milla, ka ce bismillah, ladabi na nawa? Wa kul bi yaminik, kuma in za ka ci abinci ka ci da hannun dama, ladabi na nawa? Wa kul mimma yalik, kuma ka ci gabanka, kar ka rinka tsince tsince. Wa kul mimma yalik, ya mimma yalik ya ce abin nufi alladhi yattabi'uka wa yakunu qariban mink, shine wanda ke binka, gashi shine a gabanka kuma kusa da kai. Kar ka rinka mika hannu sai ka je gaban wani. Wannan tarbiyya ce mai kyau a yi ma yara. Daga ciki yana hana yaro cin haƙƙin wani in ya girma. Duk yaron da bai da natsuwa, Sai ya zo yana da wadata, ya girma, wadatan da ya fi wani, amma yana kallon ya zai cuci wani. Kuma duk lokacin da ka fi ƙarfin wani, kakkai faɗa da shi, kar ka tawaye shi. Kana ka mallaki abin da ya fi na wani, to me na damuwa don shi ya mallaki wani abu? Me bakin ciki, me damuwa? Ba wani matsala. Allah ya riga ya baka naka, shi ma Allah ya bashi nashi. Ya ma fi zama arziki a ce sanadiyan ka shi ya samu. Akalla za ka ji daɗi, saboda ko ka bashi ko baka bashi ba, in dai rabon shi ne, Allah zai bashi ta wata hanya. To ba gara ce kai ne sanadi ba? Jama'a, kun fahimta? To Allah ya ma 'ya'yanmu albarka. To inda za mu tsaya saboda ɗan Gombe. To wallahi ko a cika sai na faɗa insha Allah. Ka yanke ka samu a social media, ka ƙyale gidan tibin nan in ba za su sa ba. Ko in tsaya? Hadisi ɗaya ne, ɗaya ne, biyu ne, na yadda. In je? In ƙarisa? Yawwa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, da Allah kun je gida ku koyar da yaran ku waɗannan hadisan na yau mana, ku taimake ni. Kun gane? In sun zo cin abinci, ku aje musu abincin, ku gaya musu yadda annabi ya ce ai, ku yi musu practical. Za ku amfana, ni ma zan amfana. Ku taimaka min, ba don halina ba, don Allah. Ku koyar. Annan nabiya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la ya'kul ahadukum bi yaminihi wal yashrab bi yaminihi wal ya'khudh bi yaminihi wal yu'ti bi yaminihi. Li ya'kul ahadukum bi yaminihi, idan ɗayan ku ya tashi cin abinci ya tabbatar ya ci da hannunsa na dama. Kun ji ɗaya? Wal yashrab bi yaminihi, dama an ce ladabin ci da sha, to ga na sha. Idan ya tashi sha, ya sha da hannun dama. Wal ya'khudh bi yaminihi, idan an miƙo mai abu zai karɓa, ya tabbatar da hannun dama ya karɓa. Wal yu'ti bi yaminihi, idan shi zai bayar ya tabbatar ya miƙa da hannun dama. Me yasa? Saboda ran alkiyama ana so ka amshi littafinka da hannun dama insha Allah. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ka sa mu ne dan tsarkin sunayenka, Allah ka yafe mana. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi, domin abin bakin ciki shine shi shaidan da hannun hagu yake ci. Wa yashrabu bi yamini bi shimalihi, kuma yana sha da hannun hagu, kakkai kama da shi. Wa yuti bi shimalihi, in ya tashi bayarwa da hagu yake bayarwa. Shi yasa iyayenmu da ka miƙo musu hagu sai su fyaɗa hannun, ko saboda ka gane in shaidan ya leko ya san bai ci nasara ba. Ya khudhu bi shimalihi, kuma ya tashi karɓa shaidan da hannun hagu yake karɓa. Allah ka tsare mu karɓan sakamakon mu da hagu ya Allah. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito hadithin mu na ƙarshe. An Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce, lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanfakhu fi ta'amin. Dan Allah ku ji wannan hadisi yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa kasancewa yanfakhu fi ta'amin, yana busa iska a cikin abinci ba. Mutum ya ɗibo abinci ya ji zafi sai ya fusa fu, irin yadda yara suke yi. Kaga yaro ya ɗibo abinci sai ya hura, ya hura, ya hura, sai ya ci. Halake ma kin taɓa yi ko? To a daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hura abinci ba. Shi ma wannan kun ga za ku koya musu, a gaya musu kawai, ko fassarar ne a yi musu, ko ba karanta hadisin kai tsaye ba. Wala sharabin, haka nan babu wani abin sha da ya hura, kamar shayi zai sha ti ya ji da zafi ya hura. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin haka ba. Masu harkar likitoci ma sun ce cuta kake hura a ciki. Wala ya tanaffasu fil ina, kuma baya yin numfashi a cikin abin sha in yana sha a cikin kwano ko kofi, bai numfashi a ciki. In kana sha ka ji numfashinka zai ƙare, sai ka cire kai numfashi, sai ka maida ka ci gaba. Haka nan sallallahu yake yi. Yau kan mun samu ilimi mai yawa. Rawahu Ibn Na'am. Alhamdulillah, yanzu mun samu abun koyi da annabinmu, saura riko, saura aiki ko da kuma dagewa, sannan sai addu'an Allah ya amsa. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito. Na so a ce na wuce nan can gaba, amma dai wa bi hadal qadri kifaya. Dan abin da muka samu kenan, mun gode ma Allah. Ai akwai hatashen za mu gama ko? Insha Allah. Wai yaushe za a rufe tafsirin na? Ayi kwamiti a gaya mun rana. Saboda kin fito daga asibiti. Ya jikinki?
To Allah ya ƙara lafiya. Na'am? Wan mahaifiyanki ya rasu, Allah ya gafarta. Allah ya yafe mishi, Allah ya sa ya huta. A yi shawara a faɗi ran da za mu rufe. Ina so in kamfin. Za mu zo mu tare a makarantar nan, insha Allah, goman ƙarshe. Daga nan za mu sami yadda Allahnmu, insha Allah. Saboda haka, eh? Da ku mana, ai mu na ce, ya kuke mun kishi, ya kuke kishi da ni?
Samun aka yi ai lafiya.
Eh, sai ku kawo, a'a, ku dai rinka kawo gudunmuwa, abinci ne yana da kyau, amma kar ku zauna. Ba laifi in za ku ambaci Allah sai ku yi ku tafi. Ba matsala, amma dai kam katti za su zauna a makarantar nan Allah yadda. Za a yi Ƙur'ani sosai. Saboda haka wanda suke so su kawo yaransu sai su tuntuɓi YYG so ba. A mata ke? Kina so a canza mana suna a gari ne? Za a zo lokacin insha Allah. Ku taya mu roƙon Allah. Santa za mu yi, ai yanzu makaranta muke da shi. In an ce santa komai na nan. Komai, komai. Insha Allah ba za mu mutu ba sai mun gina santa. In Allah yadda a santan nan akwai gidan baki da za mu rinka sauke malamai na sunna. Akwai hall babba da za a rinka yin programs. Akwai studio da satellite channel. Insha Allahu ta'ala, ba studio ba, satellite Alfaruk TV da yaddan Allah yana tafe. Bi iznillahi ta'ala yana tafe. Sannan kuma akwai admin offices ɗin da za a yi ayyukan marayu da komai. Sannan akwai entrepreneurship, wurin koyar da sana'o'i wa iyayen marayu da masu rauni. In Allah da sai mun yi santan da har arna sai sun rinka zuwa siyan kaya a hannunmu. Tunanin na nan a rubuce, halin ne muke jira Allah ya bamu. An fahimta? Yawwa, muna nan tafe da yaddan Allah. Za a zo lokacin da wurinku daban namu daban. Duk abin da za ku yi ku zo ku yi ta tayi, aljanna ta haɗa mu insha Allah. Ku taya mu addu'a, ku taya mu addu'a in Allah yadda za mu kai da yaddan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya muallim. Wannan da gani ɗalibin Alfaruk ce. Wannan praying mat ɗin da ƙur'anan sadaka ce ga Sadiq, ga Sadiq ko mahaifina da ƙanina uku kenan, da dukkan musulmai ga baki ɗaya. Allah sarki, kun ji wani sadaka mai kyau ga dukkan musulmai ga baki ɗaya. Waye kan yi sadaka ya sa musulmi duka? Gaskiya wannan kin koya mana darasi, in Allah da ni ma zan ma musulmai sadaka insha Allah. Wannan kin samu ladan mu, kin koya mana ilimi. Kun san me kawo tunani na? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sarki, manzo Allah bawan Allah, da ya zo yi layya ya ce a fito mai da dabbobi 100, ya dinga yankawa. Da ya zo kan na 70 ya gaji, ya ce ya Allah, wannan layya ta ce da duk wanda zai zo al'umma na ya kasa, bai da kuɗi bai da hali, Allah ni ne mishi. Don haka duk wanda ya mutu hali bai da hali bai layya ba, annabi ya masa layya. Ya ce Sayyidina Ali zo ka ƙara samu, zo yanka, take suka kai su lahira a cinama. Ya ce wannan nawa ne ni annabin Allah, da duk wanda bai samu iko ba a cikin al'umman annabin al'umma ta gashi nan. To kun ga wannan ta yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce wannan, ba mu taɓa ɗana ta ba, amma Allah da ba za a yi ta ba mu ba. Eh, wawaje mu nemo wanda za mu haƙa rijiya mu ma musulmi kawai, duk musulmin duniya mun bashi insha Allah za mu. Wannan kin koya mana ilimi gaskiya, Allah ya miki albarka. Ta ce ta yi ga musulmin duniya baki ɗaya, Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana, a sha ruwa lafiya, amin summa amin. Gaskiya kin kyauta, ƙur'anankin nan kuma da su gaddawa za su yi za a zuba katti a makarantar nan insha Allah daga 20 zuwa sama. Da Mus'ab bin Umair, Mus'ab ma akwai bukatan ku zuba ƙur'anai. Wani masallaci Allah yana mishi albarka, kun kula? Kun kula ko? Gaskiya Allah na da alaman wanda ya gina masallacin akwai ikhlasi a ran shi. Ta masallaci yana tafiya sosai, ka ce yi shekaru. Jiya a can muka yi tarawihi. A can muka yi tarawihi. Yau ma ina ga kawai za mu zuge abin mu koma kawai alquran. To amma fa dole mu tafi da abin buɗe baki, ni ban so a ta mana hidima. Ka tuna mu. Na'am? A gaya mutane za a yi rijiya? Ni da nake son yi nawa sai in gaya mutane. Ko mu haɗu mu yi to. Eh, mu yi ma duk al'umma musulmi. Ko mi bohol ko mi ta digin, amma dai da mi ta bohol ɗin zai fi. Amma wannan sai mun tambaya mun ji. Sai mu har hada duk wani musulmin duniya.
Ya Allah, hadda wanda ya mutu da kaba'ira mun mushi, ka tausaya mai. Ba shi kenan ba? Eh, wanda ya mutu yana shan giya, Allah kai mai rahama. Ga rijiya nan ta kwafe zunubansa. Ba shi kenan ba? Eh, wallahi za a yi mana mu ma fa. Wallahi in dai za mu yi ko, wallahi za a yi mana. Za mu yi, za mu yi. Jama'a, ku zo mu je aljanna. Aljanna ake magana, mu ba 'yan duniya ba ne. Eh, lahira za mu tafi insha Allah cikin aminci. Allah ka taimake mu. Aminu, me wannan?
Tambayoyin jiya?
Na'am, assalamu alaikum. A yau wasu bayan Allah sun kawo marayu kayan sawa har mutane biyu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma su ma ya tufatar da su duniya da lahira. Yau za mu yi rabon marayu. Yau za mu yi rabo. Abin da nake so in ce da ku, alhamdulillahi dai mun kukuta batun abinci. Amma abin da ba mu taɓa samu na jarabawa shine kayan sawa bai kai ba. Bai kai ba, akwai yaran da sai dai su yi haƙuri. So yanzu abin da muke fata shine kuma naman sallah. Naman sallah. Za mu yau in mun gama za mu duba mu gani. Na san muna ɗan raran kuɗi a ƙasa. To wannan kuɗin shine za mu yi lissafi mu ga ciko ne. In ciko ne, to za mu nemi taimako a yunƙura. In ba ciko ba ne, to za mu haƙura ya zamto kuɗin makarantarsu da na asibitinsu. Amma dai in dai aka yi sallah ba su shanu ba, gaskiya to an yi sallah mai duhu. Gaskiya an yi sallah mai duhu. Jama'a, an gane ko? Kuma ga shanun sun tsefe sun tafi. Yanzu kilan nama 4,500. 4,500 a jiya. Har gara ma ku zo ku sai kajina da nake kiwo. Ina kiwon kaji kuma ba bashi. In kuna da kuɗi duk ku zo ku kwashe su. In ba ɗalibai bashi, kina so in sallah da yunwa. Kin gani ko da kina asibitin nan fa an ɗan yi shiru. Yanzu kuma kin fito. Yanzu ta fito. Eh? Sai bayan sallah. Ke hajiya ce fa. Ko ba ba kuwa ba a ba ku ku ba kaji baba. Duk hadisin aljanna da na faɗa baki magana ba sai da aka zo kan kaji. Kai. Wato kun mai da ni kakanku ko? Yan majalisin nan kun mai da ni kakanku. Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. Allah ya sa mu je aljanna tare da ku. Saboda haka dai za mu raba abincin marayu jama'a. Taimako bai ƙare ba, a je a nemo. Na ga wasu bayan Allah da suka je an turo min, Amira ta turo min. In mun zo gobe za mu yi bayani. Ta turo, na ga waɗanda bayan kun ba da gudunmuwa, wasu sun je sun farauto, wasu ma sun kawo. Haka ake musulunci. Allah ya baku, Allah ya muku albarka. A ci gaba da yin haka, Allah yana son haka. Da haka dai za mu zo kamfin, za su yi ta kawo kuloli da kaji ko? Aramma. Allah ya muku rahama. Shikenan, sai mun haɗu gobe insha Allah. Babi na nawa za mu tashi? Al-ihsanu ilal jiran ko? Shine na 20 da nawa, da bakwai ko da takwas? Da takwas. Darasi fa na 10. An turo mu tambaya? Wallahi ina cikin littafi nake gana manta, ku yi haƙuri. In Allah da gobe zan amsa. Na'am. Shikenan ko? Account number marayu 0026264944, Stanbic IBTC, sunan account Mu'adh bin Jabal Foundation. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na ya First Bank kina da shi? A ban haddace ba, su ba sun kasa haddacewa. In Allah da daga gobe zan haddace. To amma zo ƙarshe ai. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.